Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta buƙaci gwamnatocin jihohin Legas, Oyo da su biya mafi ƙarancin albashi na 794,000. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023 ya koka da hare-haren 'yan ta'adda a faɗin Najeriya. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta bayyana damuwarta akan mayar da sansanin NYSC na Zamfara zuwa Sokoto. An buƙaci mata a jihar Yobe da su ƙara himma wajen koyon aikin kiwon lafiya. Ƙasar Senegal za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar 24 ga watan Maris. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta yi kunnen doki a wasan su na zagaye na 16 a wasan kofin nahiyar Turai. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta buƙaci a biya 794,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi a ma'aikatan jihohin Legas, Oyo da sauran jihohin kudu maso yamma. Shugabar ƙungiyar ta jihar Legas, Uwar Gida Funmi Sessi, ta yi wannan kiran ne a ranar Alhamis a wurin taron jin ra'ayin jama'a na kwamitin da ke kula da mafi ƙarancin albashi na ƙasa a Ikeja. Ɗalibi mai neman sanin makamar aiki Muhammad Sani na da ƙarshen rahoton.
Uwargida Sasi ta bayyana cewa an amince da buƙata tare da dukkanin membobin ƙungiyar a yankin kudu maso yamma. Sai dai ƙungiyar ƙwadago a jihohin Taraba da Gombe sun gabatar da ƙudurin biyan sabon mafi ƙarancin albashi na Naira 60,000, yayin da kuma jihohin Bauchi da Adamawa ke neman ƙarin kashi 50 cikin ɗari na mafi ƙarancin albashi na Naira 30,000 a halin yanzu. A nasu ɓangaren, 'yan ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya a jihohin Borno da Yobe sun ce za su amince da duk wani abu da kwamitin shugaban ƙasa ya fitar kan mafi ƙarancin albashin ma'aikata na ƙasa. Da yake jawabi a zaman taron kwamitin da aka gudanar a Yola, babban birnin jihar Adamawa, shugaban ƙungiyar ta NLC, Joe Ajaero, ya buƙaci a gudanar da bincike a kasuwa kafin ma'aikatan su cimma matsaya kan sabon mafi ƙarancin albashi. A halin da ake ciki, Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya yaba wa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa kafa kwamitin da ke kula da mafi ƙarancin albashi na ƙasa. Bala Muhammad, wanda ke Yola a ranar Alhamis 7 ga watan Maris domin jin ra'ayin jama'a na shiyyar Arewa maso gabas na kwamitin, ya ce kwamitin wani mataki ne mai jajircewa wajen magance buƙatuwar tsarin albashi na ƙasa. Daga Al'umma TV, Muhammad Sani.
Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023, Peter Obi, ya yi tir da hare-haren da 'yan ta'adda ke kaiwa a kullum a faɗin ƙasar nan, musamman kashe mutane 50 da aka yi a jihar Benue da kuma sace sama da 'yan gudun hijira 100 a jihar Borno. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Asma'u Aliyu Augi na da ƙarshen rahoton.
Idan ba a manta ba, Sanata mai wakiltar mazaɓar Benue ta Arewa maso gabas, Emmanuel Udende, a ranar Laraba da ta gabata ya bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun kashe kimanin mutum 50 a ƙauyukan da ke ƙarƙashin yankinsa. Udende, yayin da yake magana a zauren majalisar dattawa a ranar Laraba, ya bayyana cewa 'yan bindiga sun kai hari a wasu al'ummomin ƙauyen Logo da Katsinar Ala. A baya rahotanni sun ce wasu 'yan ta'adda da ake zargin 'yan Boko Haram ne sun kai hari tare da yin garkuwa da 'yan gudun hijira sama da 100 a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. An yi garkuwa da 'yan gudun hijirar ne da suka haɗa da maza da mata a Gamboru Ngala, kusa ga iyakar Najeriya da ƙasar Chadi. Ƙarshen rahoton kenan, Asma'u Aliyu Augi daga Al'umma.
Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Right Honorable Bilyamin Ismail Moriki ta yi muhawara tare da nuna matuƙar damuwa dangane da mayar da sansanin masu yi wa ƙasa hidima na jihar Zamfara, wato NYSC Orientation Camp, zuwa jihar Sokoto. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Hawa Kabiru na da ƙarshen rahoton.
Shugaban masu rinjaye na majalisar, Honorable Bello Muhammad Mazawaje ne ya gabatar da buƙatar yin hakan a ranar Alhamis a zauren majalisar. Da yake ƙarin haske kan wannan buƙata, shugaban masu rinjaye, Honorable Bello Mazawaje, ya ce mayar da sansanin masu bautar ƙasa na jihar Zamfara zuwa wata jiha abin damuwa ne ga al'ummar jihar, ganin cewa kowace jiha tana da nata sansanin, inda ya ce mai yasa na Zamfara zai koma jihar Sokoto. Mazawaje ya yi kira ga 'yan uwa da su tattauna a kan lamarin domin duk masu ruwa da tsaki su sa baki tare da janye hukuncin nan take. Da suke bayar da gudunmawa a kan lamarin, membobin da suka wakilci Birnin Magaji da Bunguɗu ta Gabas da kuma Maradun ta biyu, Honorable Nura Ɗahiru Sabon Birni da Honorable Yakubu Almajir Bela da Honorable Maharazu Faru, sun jaddada buƙatar gwamnatin tarayya ta hannun Hukumar Matasa Masu Yi wa Ƙasa Hidima ta kasa janye matakin da ta ɗauka na mayar da Hukumar Masu Bautar Ƙasa ta Jihar Zamfara zuwa jihar Sokoto. Sun ce al'ummomin da sansanin yake suna amfana da sansanin, don haka akwai buƙatar sauya matakin da hukumomi suka ɗauka. Bayan tattaunawa mai zurfi da 'yan majalisar suka yi, kakakin majalisar, Right Honorable Bilyaminu Moriki, ya bayyana cewa majalisar ta tattauna tare da yin kira ga gwamnatin tarayya da masu ruwa da tsaki da kuma hukumomin da abin ya shafa da su janye matakin mayar da hukumar ta masu bautar ƙasa ta jihar Zamfara zuwa jihar Sokoto domin amfanin al'ummar Zamfara. Kakakin majalisar ya kuma ce majalisar ta ɗage zamanta na hutu kamar yadda 'yan majalisar suka amince. Hauwa'u Kabiru, Labaran Al'umma.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya sha alwashin hukunta duk wani mai hannu a wajen kisan mashahurin malamin addinin Musulunci Sheikh Abubakar Hassan Mada. Gwamnan ya faɗi hakan ne a ranar Juma'ar nan yayin da ya kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan malamin da ke Mada a ƙaramar hukumar mulkin Gusau. Wakilin da ke fadar gwamnati Ibrahim Abdulmalik na da ƙarshen rahoton.
Ya ba da tabbacin kare rantsuwarsa kan yaƙi da matsalar tsaro a faɗin jihar Zamfara. Gwamnan ya bayyana hakan a lokacin da yake jajantawa 'yan uwa da al'ummar garin Mada kan kisan gilla da 'yan ta'adda suka yi wa Sheikh Abubakar Hassan Mada da ke karamar hukumar Gusau. Sannan ya ce jama'a su fahimci gwamnatinsa baya kawar da idanu akan duk wani abu da ya shafi tsaro, musamman wajen tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma.
Akan maganar tsaro, wallahi babu ba da baya, kuma har ga Allah, Allah su da gaske muke. Wannan abu ne wanda duk wanda yake da imani zai taɓa rayuwar shi. Duk mai imani. Saboda haka, a bisa ga abin da ya faru, na yi magana da kwamishinan 'yan sanda wanda yana tare da mu yanzu haka. Na yi magana da shi shugaba na DSS masu fararen kaya akan cewa duk abin da za su yi su tabbatar da cewa an bincika kuma an kamo waɗanda suka yi wannan laifi. Kuma wallahi billahi, duk wanda yake da hannu, wallahi sai mun hukunta shi. Saboda haka ina ƙara ba mu haƙuri baki ɗaya da wannan rashi da aka yi. Mutum bai wuce lokacin shi, kuma komai akwai sanadiyya. Saboda haka sai mu ƙara imani ga Ubangiji. Duk wanda ya yi imani, to mun san sakamako. Abu ne mara daɗi rasa malam, amma Allah ya fi mu sanin dalilin da ya wannan abu.
Gwamnan ya ce zai ci gaba da ƙarfafa gwiwar jami'an tsaro waɗanda ke tsaye wajen ganin sun kawar da 'yan bindiga kakaf a faɗin jihar saboda samar da ingantaccen tsaro da walwala da jin daɗin al'umma. Gwamnan ya ba da umarni rushe wannan masallacin Juma'a domin a sake masa fasali ya dawo sabon masallaci na zamani da ƙara faɗaɗa shi domin tunawa da shi marigayin Sheikh Abubakar Hassan Mada. Daga ƙarshe ya shawarci al'ummar musulmi da su dage su yi amfani da wannan lokaci na watan Ramadan wajen neman Allah ya kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro da ta addabi al'ummar jihar da ma ƙasa baki ɗaya.
Kuma ina amfani da wannan dama a cikin wannan masallaci na ƙara roƙo ga al'umma kan cewa mu tashi da addu'a, mu ci gaba da addu'a.
Dalilin da Allah ya sa mu cikin wannan abu shi ne zai yaye mana wannan masifu da muke fama da su.
Ibrahim Abdulmalik, labaran al'umma.
An yi kira ga mata a jihar Bauchi da su ƙara himma wajen koyon ilimin kiwon lafiya. Dr. Adamu Abdulhamid, malami a jami'ar jihar Bauchi ne ya yi wannan kiran a lokacin da yake zantawa da wakilinmu da ke jihar. Bello Ɗan Hajiya na da ƙarshen rahoton.
Ɗalibai a shahararriyar kwalejin horar da jami'an kiwon lafiya mai zaman kanta a karamar hukumar Darazo, wato Abasama Health Science and Technology Darazo, suke shan rantsuwar zama cikakkun ɗalibai, wato matriculation. Cikin fassarar muƙalar da ya gabatar cikin jawabinsa, babban bako mai jawabi, wadda kuma ya jawabi kan mahimmancin cibiyoyi da kuma samar da jami'an kiwon lafiya wajen ci gaban al'umma, Dr. Adamu Babiwa Gabarin, da ya yi jawabi ta bakin wakilinsa Dr. Adamu Abdulhamid, wani malami a jami'ar jihar Bauchi, ya ci gaba da cewa.
Akwai muna da ƙarancin ma'aikatan lafiya a wannan jiha tamu ta Bauchi, musamman a wannan karamar hukuma tamu ta Darazo. So wannan shine ya ba mu dama muka yi tunanin cewa ya kamata mu ƙirƙiro makarantar kiwon lafiya a wannan gari namu domin a ƙara yawan ma'aikatan jinya, tunda muna da population a wannan gari amma kuma ba mu da makaranta ta koyon jinya. A jihar Bauchi ma gaba ɗaya makarantar gwamnati guda ɗaya ne wacce take garin Ningi, sai private schools da ake samu a wasu ƙananan local government wanda Darazo ta haɗa daga ciki.
Wannan taro dai shine karo na biyu tun bayan buɗe wannan makaranta. Kowanne nasarori za a ce aka samu? Malam Aliyu Hassan shine mu'assasin wannan makaranta, ya kuma amsa min wannan tambaya da cewa.
Babban nasarorin da muka samu shine na farko akwai yawan ɗalibai da muka samu daga sassa na ƙauyuka, wanda dama shine makasudin kawo wannan makaranta. Sannan kuma har ta samu matsuguni yanzu na kanta wanda ta fara gudanar da gininta, don tana matsayi na tana samun matsuguni ne a wajen wani guri na wacin gadi, amma yanzu insha Allah za ta fara gininta a gurin ta samu na kan zama dindindin.
Me kalubalen da kuke fuskanta?
Kalubale na farko shine abin da ya shafi tattalin arziki da ya shafi al'umma duka Najeriya a yau, wajen yanayin biyan kuɗaɗe na makaranta akan samu naƙasu daga wajen wadda da yawan al'umma sukan samu.
Koya ɗaliban wannan kwaleji suka ji da wannan rana? Zaidan Muhammad Sa'id da kuma Ahmad Abdullahi na daga cikin ɗaliban da suka ce wannan rana na ɗaya daga cikin ranar da ba za su manta ba a tarihin rayuwarsu.
Rana ta ɗauka na a matsayin ma'aikacin ɗalibi na ma'aikacin hukumar lafiya, wanda ina so ne a ƙarshe in Allah ya sa na yi karatu na lafiya na gama, ina so in kawo ci gaba a environment namu.
Gaskiya ina cikin farin ciki da annashuwa.
Me kiran ki ga sauran mata na su zo su a dama da su a wannan karatu?
Gaskiya yana da matuƙar amfani, saboda ana cewa karatun ya mace ba shi da wani amfani, amma gaskiya yana da amfani saboda mu da muke tarbiyyantar da yaran da har da a ce suna da ƙoƙari.
Al'ummomi dai, musamman ma masu riƙe da sarautun gargajiya, shugabannin al'umma, har ma da manyan 'yan boko sun tofa albarkacin bakin su dangane da wannan rana. Daga karamar hukumar Darazo da ke a yankin Bauchi ta Tsakiya, Bello Dan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Gwamnatin Senegal ta tsayar da ranar 24 ga watan Maris na shekarar 2024 a matsayin sabon ranar zaɓe bayan shugaban Macky Sall ya jinkirta gudanar da zaɓukan saboda tashe-tashen hankula na siyasa. Shugaban Senegal Macky Sall, wanda ya yi wa'adi biyu, zai bar mulki a ranar 2 ga watan Afrilun shekarar 2024. Gwamnatin Senegal ta sanya ranar 24 ga watan Maris a matsayin sabon ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da aka jinkirta, kamar yadda wata sanarwa da aka fitar a ranar Laraba bayan kammala taron majalisar ministocin ƙasar. Shugaba Macky Sall, wanda ke fuskantar ƙayyade wa'adi a ƙarshen wa'adinsa na biyu a kan karagar mulki, ya ce a farkon watan Fabrairun da ya gabata ya ɗage zaɓen na tsawon watanni 10, makonni kaɗan kafin a gudanar da zaɓen a ranar 25 ga watan Fabrairu. Sai dai babbar hukumar zaɓen ƙasar Senegal da majalisar tsarin mulkin ƙasar ta yi watsi da wannan mataki, ta kuma umarci gwamnatin ƙasar da ta sanya sabon ranar gudanar da zaɓe cikin gaggawa. Kakakin gwamnatin ƙasar Abdulkarim Fofana ya ce shugaban ƙasar ya sanar da majalisar ministocin ƙasar ranar Lahadi 24 ga watan Maris na shekarar 2024 a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen. A fagen wasanni kuma, za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta tashi can jaras a wasan su na zagaye na 16 a wasan ƙwallon ƙafa kofin nahiyar Turai. Wasan shine karo na biyar da Bayer Leverkusen ta yi wasanni cikin wasanni 35 a kakar wasa ta bana.
Tare da nasara 30. Hakan ya tabbatar da cewa ƙungiyar da Alonso ke jagoranta tana samun nasara. 'Yan wasan na ƙungiyar Leverkusen sun yi murna bayan sun ci ƙwallo ta biyu a wasan ƙwallon ƙafa na UEFA Europa League zagaye na 16 tsakanin ƙungiyar ƙwallon Qarabag da Bayer Leverkusen a filin wasa na Tofiq Bahramov Republican. Patrick Schick shi ne ya jagoranci 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayer Leverkusen a karawar lokacin wasan da suka tashi 2-2 da Qarabag a gasar cin kofin Europa a ranar Alhamis, wanda ya tsawaita wasanni 35 ba tare da an doke su ba. Ƙungiyar ta Leverkusen ba ta yi rashin nasara ba a kakar wasa ta bana, amma tana buƙatar ta tashi 2-0 a karawarsu ta 16 na ƙarshe a Azerbaijan. 'Yan wasan da Leverkusen ta lallasa sau biyu a matakin rukuni sun ci ƙwallaye biyu a hutun rabin lokaci ta hannun Yassine Benzia da Juninho. Ɗan wasan dambe Anthony Joshua zai fafata da Ngannou a babbar fafatawa ta wasan dambe da zai gudana a ƙasar Saudi Arabia. Wakilinmu Walid Yusuf Harina da ƙarshen rahoton.
Za mu soma da labarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, inda aka birma wa wasu magoya bayan ƙwallon ƙafa ta Brighton and Hove Albion wuƙa su biyu a ciki a birnin Roma kafin buga wasan su na Europa da AS Roma. Wasu gungun mutane bakwai ne dai suka afka wa mutane biyun a daren ranar Alhamis, amma sun yi nasarar samun tserewa cikin wani shago bayan an ji musu raunuka a kafaɗa. Rahotanni sun bayyana cewa an kai mutanen asibiti daban-daban domin samun sauƙi. Kimanin magoya bayan Brighton 3,500 ne suka je birnin Roma domin kallon wasan farko a zagaye na biyu da ƙungiyar ta fafata a daren jiya, inda kuma ta sha kashi a hannun Roman da ci 4 ba ko ɗaya. Jami'in hulɗa da 'yan sandan Albion na rundunar 'yan sandan Sussex, Darren Karam, ya ce ya yi magana da magoya bayan Albion ɗin biyu, kuma ya ce dukansu suna cikin ƙoshin lafiya. Kocin Ingila Gareth Southgate da kocin Brentford Thomas Frank na daga cikin mutane biyun da Manchester United take zawarci domin maye gurbin mai horarwa ta Erik ten Hag a ƙarshen kakar wasanni ta bana. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana ci gaba da zawarcin kocin Arsenal Mikel Arteta domin maye gurbin Xavi, wanda zai bar ƙungiya a ƙarshen kakar wasa ta bana, amma ƙungiyar ta Sipaniya ta san naɗin Arteta abu ne mai wuya. Idan muka tsallaka ɓangaren dambe kuwa, ɗan asalin Najeriya nan da ƙasar Ingila Anthony Joshua ya shirya karawa da Francis Ngannou a ƙasar Saudi Arabia. A watan Disamba dai Joshua ya doke Otto Wallin, ɗan ƙasar Sweden ɗin da ya zamo wa Fury ƙarfen ƙafa a tsawon shekaru 4. Ya doke shi ne a zagaye na shida. Joshua zai sake komawa Saudi Arabia domin karawa da Francis Ngannou a birnin Riyadh a ranar Juma'a. Karawar Joshua da Ngannou dai wani zakaran gwajin dafi ne kan abin da zai faru tsakaninsa da Fury. Nasarar a kan Ngannou za ta ƙarfafa wa Joshua gwiwa domin karawa da Fury. Daga teburin wasanni, Walid Yusuf Ari, labarun al'umma.
Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta buƙaci gwamnatocin jihohin Lagos, Oyo da su biya mafi ƙarancin albashi na 794,000. Haka ma kun cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023 ya koka da hare-haren ta'addanci a faɗin Najeriya. Haka ma kun ji cewa Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta bayyana damuwarta akan mayar da sansanin NYSC na jihar Zamfara zuwa jihar Sokoto. An buƙaci mata a jihar Bauchi da su ƙara himma wajen koyon aikin lafiya. Ƙasar Senegal za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar 24 ga watan Maris. Da ƙarshe kuma kun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta yi kunnen doki a wasan su na zagaye na 16 a wasan kofin nahiyar Turai. Amma da waɗanda suka hidimar labarun, sai ni fasara karanto Bashir Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.